Alaikum.
Chocolate na, ya kike?
Kamar yadda kake, abokin rayuwa.
Na kira ki ne don sautin muryarki ya wanke min duk wata hayaniya da kunne na ya ji.
Ko dai ka samu da tafi ni daɗin murya ne? Shi ne ka kira ni don ka tabbatar min da fifikonta a kaina?
Wai dama wata mace mai daɗin murya bayan ke? Dan Allah kwatanta min inda take.
Kenan akwai zaka ji.
Idan kin min jagora ba, kin san ni makaho ne idan ba kya waje.
Yanzu yaushe zaka zo? Ina son mu yi magana.
Ina ƙofar gidanku, jiran fitowarki kawai nake.
Don Allah? To gani nan zuwa.
Ki kalli dama sai ki ganni, ki ce da ni abokin rayuwa. Ki bani dama guda ki zauna da ni abokin rayuwa. Ki ta da ni tsam dan jiki na yau yayi rauni abokin rayuwa. Baki na ya rasa ɗanɗani, idaniya an dishi gani, ba rayuwa a jiki in ba jini. Kamar kina shagwaba kuma kin san irin tsokanar kuma kamar da yanga kamar da tsoro. Muryar kike watsiwa take kuma kamar da wasa kamar da koyo hira da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Kai, ina takunkumin naka?
Gashi nan, takura min yake, bana shaƙar iska yadda ya kamata.
Ai ni wallahi na ji daɗi da gwamnati ta tilasta a sashi.
Ok, saboda kan na kamu da corona kenan.
In wannan ne ai da sauƙi, zan huta da kalle ka da mata suke in ka fita aiki. Dan na san wallahi duk macen da ta ganka dole ne kai mata, ko da kuwa da mijinta suke tafiya.
Zulaihat, sarkin kishi, yanzu ki ce in na aure ki sai na miki kishiya. Na ji kin yi shiru. Za a maimaita abin da aka yi a ɗakin amarya kenan?
Wawa ai shi yake faɗa abin da zai aikata. Kai min kishiyar ka gani.
Salamu alaikum. Dala malam, tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Ke ba gani nan ba? Da za a ki tambaye shi. Ni ɗin me nake yi? Ni ce mace 'yar uwarki. Ni ya kamata ki tambaya ba wai shi ba. Kin sha wanka, kin sha turare. Dole ki zo ki wuce ki ce za ki tambaya. To shi ba irin wannan saurayin ba ne ba. Kina ji? Don haka ki kama gabanki.
Haba Zulaihat, daga ta zo tambaya?
Ok, to bari mu jira don ka fi bambance da abin da tafi ni.
Haba baiwa Allah, baki san ni ba, kawai akan saurayinki zaki dinga ciwon mutunci, baki san ko ni mata aure bace ba.
To ina ruwana da auren ki? Mata nawa ne suke kashe auren su don su auri saurayi?
Ki kalli dama sai ki ganni, ki ce da ni abokin rayuwa. Ki bani dama guda ki zauna da ni.
Wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
Ki koma gida, zan zo gobe.
Dan jiki na yau yayi rauni abokin rayuwa. Baki na ya rasa ɗanɗani, idaniya an dishi gani, ba rayuwa a jiki in ba jini. Kamar kina shagwaba.
Hello, mutumina, ya kake? Gaba ɗaya ka ɓoye ma ba a ganin ka. Ina ka shiga ne? Ok, to ka bari zan kira ka.
Gaskiya Affan, wannan budurwar taka tana da kishi.
Ai duk kishin da take akan sona ne. Shi yasa bana ganin laifinta ko kaɗan.
Ni ko ya kamata ka kai ni na ganta. Ko so ɗaya ne.
Kuma ba zan kai ka ka kallon budurwata ba.
To ashe dai kai ma kana da kishin.
Sosai ma kuwa.
To Allah dai ya nuna mana bikin ku. Mu sha rawa.
Amin. Ni wallahi tsoron kai maganar gida nake. Saboda a gaskiya babu tabbas a mun aure yanzu.
To wallahi dai ka dage. Dan yanzu ba a barin budurwa ta daɗe a gidansu.
Gobe zan je mu tattauna da ita kawai.
To Allah ya kai mu.
Kai mutumina.
Wannan yarinyar ma flashin za ta yi wa mutane.
Kawai sai kai mata police call me, oga.
Kai, zo nan. Kai, zo nan aka ce ma. Kai, in ka zo min da baya sai na ci uwarka. Kai, caje min shi.
Oga, ba komai.
Kai, daga ina kake?
Wallahi yallaɓai, inda zan gaya ma daga inda nake, wallahi ba za ka kira ni ba. Baba ta ce ta aike ni. Kana ji, bayan ta aike ni zan siyo mata ungulu, sai na biya ta gurin my honey. Mandirin zuciyata, kin gana ƙara ko?
Ai ni na ji daɗin zuwanka. Dama kuɗi nake so ka bani, zan yi waina fulawa. Gidanmu zogale suka kwaɗa, ni kuma ba na ci.
Ki ji shashasha. Ke yanzu dan Allah a yi zogalen a gidanku ki ci. Zogale da nake gaya miki ya fi kaza. Kike magana wata waina fulawa, me zaki da wani fulawa ke da ba ƴar ƙaramar yarinya ba?
Ni kawai yanzu aka bani ka bani, ni ba zan ci zogale ba.
Ba ki ci zogale ba? Ne baki da hankali yarinyar nan wallahi. Zaki wuni da yunwa. Billahi. A kawai zaro kuɗi na in wani baki. Ni yanzu kin san nawa ne ma da ni? Bari ki gani in nuna miki. Kin ga wannan 1000? Kwalelanki. Ba zan baki ita ba. Ke kin san inda ake a garin nan? Kawai zan ɗauki wata kuɗi in baki. La ilaha illallah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, la ilaha, wannan me haka ke sa? Wayo! La ilaha. To ka ji abin da ya faru.
Je ka ɗaure min shi a jikin bishiya, sai gidan sun ba mu kuɗi zan sake shi. Kana ganin wannan ƙaton ka san daɗi yake ci.
Wallahi yallaɓai, babu abin da nake ji sai wahala. Tun ina ciki babanmu bata da abincin da ya wuce alkubus. Shi yasa za ga an haihu ni ga nan da kumatu subu subu, iskar banza ce wallahi.
Ka je ka ɗaure min shi na ce ma.
Yallaɓai, wallahi ina da corona, kada wanda ya taɓa ni.
To ka ɗauko fetirin nan mu ƙona shi don kai ya shafa wasu.
To yallaɓai, ai an riga an min allura, na riga na warke.
To a haƙa rami a binne shi kawai.
Ranka ya daɗe, a ce a haƙa rami abin da mutum ni da ba doya ba.
Ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa. Ki bani dama guda ki zauna da ni abokin rayuwa. Ki ta da ni tsam dan jiki na yau yayi rauni abokin rayuwa. Baki na ya rasa ɗanɗani, idaniya an dishi gani, ba rayuwa a jiki in ba jini kamar ke.
Baki da hankali ne malama, in kika karya ni fa?
Ke kika yi asara ba ni ba.
Me haka ne? Zulaihat, wannan kishin naki yayi yawa.
Tun da ka ɗauko ta, na lura idon ta yana kanka. Uban me take kallo?
Me zan kalla a jikin wannan? Ke kin san samarin da nake kulawa kuwa? Zan tsaya kula wani mai keke napep ko kyau ba shi da kishi barranta na arziki?
A tattaro duk wani munin duniyan nan a zuba a fuskarsa. Ni ya mun a haka nake son kayana.
Ya kamata ki rage.
Kai haƙuri, abokin rayuwa. Baka san yadda mata suke yaƙi akan saurayi. Wasu su bi bokaye, wasu su bi matsafa, wasu su yi amfani da ƙarfin arzikinsu wajen ganin sun ƙwace saurayi. Bani da halin da zan yi ɗaya daga cikin ukun nan. Shi yasa nake amfani da ƙarfin jikina wajen kare martaban soyayya.
Banza 'yar wahala.
Ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa. Ki bani dama guda ki zauna da ni abokin rayuwa. Ki ta da ni tsam dan jiki na yau yayi rauni abokin rayuwa. Baki na ya